Taron daura ne 'yan agajin ƙungiyar Ihya'u Sunna na birnin Yamai suka gudanar don wayar da kawunan 'yan agajin da ma ƙara wa juna sani akan ayyukansu.
Na farko, wayar da kan 'yan agaji su san menene aikin agaji, menene ya rataye ga wuyansu. Don wasu agaji in sun kasa tenin nan sai suna danganta da kansu kasu su zawa ne, ko suna jin kansu kawo ƙananan polisai dai haka nan, suna jin kansu da wani mukami. Alhali aikin ma'aikata daban, aikin agaji daban. To na ɗaya daga cikin abin da ya sa mun ka tara wannan taro, wayar da kansu bisa ga menene aikin agaji ta mai. Na biyu shine ba da horo. Ba da horo, akwai sabon kundi da majalisar malamai ta ƙasa ta ƙungiyar Ihya'u Sunna sun ka hiddo ma agaji. Kenan sabon kundi na dole sai an to an ba ku horo bisa wannan kundin, ku san menene a cikin kundin nan, menene kundin ya kumsa don ta yadda ayyuka. Sannan ƙara ma juna sani.
Wakilin gwamnan birnin Yamai ne ya buɗe wannan taron a hukumance, ya kuma jinjina wa ƙungiyar da 'yan agajin akan wannan matakin.
Merci encore. Vous avez tout le soutien, tous les encouragements des autorités régionales. Mesdames et messieurs, je vais m'arrêter ici. C'est sur ces mots que je déclare officiellement lancée la première édition du séminaire des engagés. Je vous remercie de votre aimable attention.
A yayin taron, 'yan agajin sun gudanar da ayyukan bayar da jini don agazawa marasa lafiyan da ke kwance a gadon asibiti da ke da buƙatar jinin da ma waɗanda buƙatar shi ke iya kama su a nan gaba.
Ba da jini dai ya zaka al'ada na ga agaji. Duk an kai wanga taro muna amfani da wannan dama, ko ba taron agaji ɗaya ba ko taron wa'azi ne, muna amfani da wannan dama mu ja hankalin mutane cewa su taimaka da jini domin taimaka ma al'umma. Wasu suna kwance suna cikin matsalar rashin jini. Kenan mu muna amfani da wannan hanya ne kenan don mu taimaka ma al'umma gudunmawar jini don a samu a gudu tare a tsira tare. Yau ba da jini, in ka ba da jini kanka ne kawwa. Wata rana za ka iya tsintuwar kanka cikin wannan yanayi na neman jini, in ba ka da, in kai kace ba ka basuwa ko kowa ce bai basuwa, kaga matsala ne. Kenan dole kana da dama, lokacin da kake da dama ka basuwa, kai ma da Allah ya jarabce ka wannan abu ya zo ma da sauƙi.
Mataimakin shugaban ƙungiyar ta Ihya'u Sunna ya yaba wa 'yan agajin da waɗannan ayyukan da suke gudanarwa ba tare da jiran sakamako wajen wani Allah ba.
Aiki ne babu shakka na sa kai wanda ba biya ake ba. Aiki ne da kuka sa kanku, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku tsare wannan aiki kuma ku yi don Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aiki da kuke yi ya zan cikin mizanin hasanatikum.
Ayyukan 'yan agajin na ɗaya daga cikin abubuwan da ke da ɗumbin amfani ga al'ummar ƙasa, musamman lura da yadda suka ba da rayuwarsu wajen tsare al'umma da dukiyoyinsu da ma bayar da agaji idan buƙatar hakan ta kama.